Jama'a, wallahi yanzu wani abu ne ya shigo, ta masifa ta shigo take faruwa da manoma a cikin wannan shekarar. Don haka da farko ka tsaya ka saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, in dai har ka san kai manomi ne. Sannan kuma da Allah da farko ina so a yi min sharing din wannan bidiyon, da Allah a yi min reposting din bidiyon, da Allah ya kai har zuwa inda nake so, saboda mutane da dama su ƙaru da wannan bidiyo. Da farko dai ni suna na Abban Si, mawaƙin taliya a saka mata jarmiya. Wanda ne waƙar taliya a saka mata jarmiya. Wannan saƙo ne nake so zan isar ga manoma, ga kuma wanda yake buƙatar yi noma, ga kuma wanda ma yake da burin ya noma, ko kuma wanda ma yake yi a yanzu. Ku tsaya ku buɗe kunne ku saurare ni. Sannan kuma in dai wannan shine shigowarka na farko wannan account ɗin, ka je ka danna following idan baka yi following ba. Saboda nan gaba ka ƙara karo da sabon bidiyo na idan na fitar. Saboda billahi la ilaha illa huwa sai ana ankarar da ku, muna fahimtar da ku akwai matsala. Da farko ina so in fahimtar da ku akan waɗannan hotuna guda biyu da na kafe akan wannan bidiyo. Za ku ga da akwai tambarin kamfanin taki, da akwai tambarin kuma wani hoton mutum a jikin nan. Wannan bawan Allah da kuke gani shine Alhaji Muhammad Sambo Alhassan. Shine mamallakin kamfanin wannan kamfanin na Boko Fertilizer na taki kenan. Shine wanda mai martaba Sarkin Daura ya bai sarautar sarkin takin ƙasar Hausa. A domin haka nake jan hankali ga sauran manoma na duk faɗin Najeriya baki ɗaya. Idan za ku yi amfani da taki, faka faka wallahi ku yi amfani da wannan takin na Boko Fertilizer. Wallahi taki ne wanda ya sha bamban da sauran kowanne taki a faɗin duniya baki ɗaya. Ba ku gwada amfani da shi za ku ce na faɗa muku. Taki ne wanda zai sa ka ribaci da amfanin gonarka, da duk wani abin da ka zuba a cikin gonarka za ka ribaci da shi. Idan kana shuka kwano ɗaya ka samu buhu ɗaya a misali, in dai kai amfani da takin Boko Fertilizer, billahi la ilaha illa huwa za ka zuba kwano ɗaya a gonarka sai ka samu buhu 2 zuwa buhu 2.5. Saboda shine taki na farko wanda yake ɗauke da sinadari wanda ɓoyayyen sinadari ne a jikin shi, wanda na farko yana kashe matattun ciyawa wanda aka je aka yi noma a gona suke ƙara fitowa, to yana kashe wannan ciyawoyin. Na biyu, yana kashe duk wasu ƙananun ƙwari wanda suka addabi gona a cikin gonarka. Takin Boko Fertilizer taki ne wanda ya sha bamban da sauran kowane taki a faɗin Najeriya baki ɗaya. Address ɗin yana nan a number 61 Kuntire along Ungogo Road, Kano, ko kuma ga namba nan zan sa muku akan bidiyon nan, shine namban manajan. A domin haka nake ƙara jan kunne ga manoma. Wannan bawan Allah da kuke gani, Alhaji Muhammad Samba Alhassan da aka bashi sarkin takin ƙasar Hausa, to fa cancanta ce ta sa aka bashi, saboda mutum ne wanda yake aiki da Turawa wajen fitar da ingantaccen taki, wallahi bayan abu da ka. Da haka faka faka ga namba nan, da Allah ku kira manajan ga wanda suke buƙatar oda ko suke buƙatar sari, yawwa. Sannan kuma ina kira ga 'yan siyasa, idan za ku raba wa manoma taki, ku gode masa amfani da wannan takin na Boko Fertilizer, wallahi za su yi matuƙar alfahari da ku. Na gode daga naku Abban Mawaƙin Taliya a saka mata jarmiya. Da Allah ku yi following din wannan account saboda dinga kawo muku sabbin update da kuma sabbin tsare-tsare idan mun fitar. Na gode.